A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A jama'a, bayani ne yau zamu yi akan wani airdrop da aka samu mai kama da NFTC. A da yawan ku na san mun kawo muku maganar NFTC wanda muka yi bidiyo a kansa, muka nuna yadda mutum zai yi ya karɓi airdrop ɗinsa. Sannan kuma mun san da yawan ku kun karɓa domin mun kalli adadin ku a cikin referral namu. So gaskiya wannan yana da matuƙar amfani kamar yadda muka kawo muku NFTC. Dalilin da yasa muke ƙoƙarin kawo muku duk wani airdrop da ya shafi coin na Ethereum blockchain. So Ethereum blockchain abu ne mai matuƙar amfani wanda duk coin da ka ga an ɗora shi a kai, insha Allah ka sa ido. Ko coin ɗin nan bai tashi ya girma ya zama wani abu ba, to ko coin ɗin nan ko ka sa masa kuɗi ba za ka taɓa gani yayi wata mummunar faɗuwa ba. Da wahala, yana da wahala, amma ban ce babu ba, amma yana da wahala gaskiya. Saɓanin na Smart Chain. Smart Chain yau za a iya launching ɗin coin, ku sa kuɗi ku siya, gobe gobe coin ya karye, kuma ya karye har abada ba zai ƙara tashi ba. Da yawa an samu irin wayannan shit coin da kuma manyan coin ma wayanda ba shit coin ba. So kamar yadda kuke gani, wannan airdrop ne na wani coin wanda insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi airdrop ɗin cikin sauƙi, ba shi da wani wahalan yi, ba shi da wani abu nan. Da farko dai zan ajiye link ɗinsa a cikin description na wannan bidiyon ɗin. In dai ka san yadda ake buɗe description na bidiyo a YouTube, so ka buɗe, insha Allah za ka ga link ɗin a gurin, sai ka bi don ka je kama ka yi rijistan ka samu wannan airdrop ɗin. So amma gaskiya fa ku sani coins ɗin ba shi da yawa, dan total supply ɗin duk zan nuna muku a cikin abu nan platform ɗin nasu. Dan in kai ma bai fi su baka 0.1 na coin ɗin ba. So dalilin da yasa kuga muna kawo irin wayannan coin ɗin, gaskiya duk coin da ka san yana da feature mai kyau, insha Allah za ka ga gurin ba da airdrop ɗinsa ba a cika bayar da shi da yawa ba. In ma mining ne, za ka ga ba a bayar da mining ɗinsa da yawa, akan bayar da kaɗan ne. Kun gane? Saboda ko da coin ya zo ya yi tsada, ya yi farashi, abinda aka baku, ko da kun zo kun sake shi, ba zai karya coin ɗin ya dawo da shi baya ba. Wannan shine hikimar baya da ɗan kaɗan a yayin airdrop ko kuma mining na coin mai kyau. So wannan shi sa muke ƙarfafa muku gwiwan duk coin ɗin da kuka mun kawo, insha Allah a wannan channel ɗin ba za mu kawo coin ɗin da muka san cewa ba shi da kyau ba, sai dai in ko wanda ƙaramin abin sanin mu yayi zama a kansa ya zo ya zama wani kala daban wanda ba abu nan ba. So insha Allah in dai zaka bi mutum daga farko har ƙarshe, za ga yadda zaka yi abin nan na wannan coin ɗin. Sannan kuma zaka ajiye shi a cikin Trust Wallet ɗinka, yayin da aka yi launching ɗin sa yayi kuɗi, zaka iya sayar da kayanka ka je ka yi abin da zaka yi da ƴan sulallanka. So kamar yadda kuke gani, ni na link ɗin yana WhatsApp, zan buɗe shi, amma kar ku manta na ce zan ajiye muku naku link ɗin a cikin description na bidiyon nan. Yanzu kaman gashi dai zan buɗe abin da ake ce WhatsApp ɗina. So ga wanda ya turo min link ɗin, kuma bayan shi akwai wanda suka turo min link ɗin, manya-manyan 'yan crypto wanda muke harkan abubuwa da su. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sunan abin da ake ce sunan coins ɗin YFI chain. So wannan shine sunan coin ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan shine sunan coin ɗin. Sannan ga total supply ɗin shi tun daga nan suka rubuta is only dubu arba'in, 40,000. Kun gane? Guda 40,000 ne totalin coin ɗin. So kamar yadda kuke gani, ba abun mamaki bane a kirkiri coin guda 40,000. Na san wasu ku za su yi mamaki su ce haba, coin ne kuma ana kirkirar miliyoyi biliyoyi a ce guda 40,000. So wannan ba abun mamaki bane idan har akwai wanda suka san harkan crypto. Akwai coins guda 25,000 ma, akwai coins ɗin da gaba ɗayan sama guda 1,000 da wani abu ne, yana nan a Binance. Akwai guda 100,000 a Binance, manya babbar kasuwa ta crypto ta duniya. So akwai irin iren wayannan coins ɗin a cikin ta. Akwai coins wanda za ka ga guda dubunnai ne, akwai kuma miliyoyi, akwai biliyoyi, akwai triliyoyi, duka dai babu abin da ba a samu. So wannan coin ɗin total supply ɗin shi gaba ɗayan shi, kun kalle shi, abin da suka sa, sun saka mishi guda miliyan 40, 40,000 ne. So kaga guda abu 40,000 da za a kawo kasuwa, kaga kai mai airdrop in ka samu rabin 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 a raba ɗaya guda, ka samu kashi 1 cikin 10 kyauta a yanzu. So wallahi ba ƙaramin riba bane a gurinka. So kun ga abin da suka ce za su bayar idan kai referral ɗin mutum ɗaya. Suka ce h, kun kalla, suka ce for each user join your referral za su ba da 0.1. Bari sake cire wani abin gurin shi. A sha abin da suka ce za su baka 0.1 a referral. So kamar yadda kuke gani, zan taɓa ɗan gurin green ɗin nan. So wannan shine link ɗin, za ku ga abin da zai buɗe mu. Yayin da na taɓa shi, zai buɗe mun guri kamar haka. So a naka ma in ka bi ta description na bidiyon nan, zai buɗe maka guri kamar haka. Sai ka dan jawo ƙasa. So ga wani guri ya rubuta pre-sale, ga airdrop, sai ka taɓa airdrop ɗin. So yayin da ka taɓa airdrop ɗin, so already ni kun ga na riga na yi.
Kun gane? So kun ga abin da suka bani a yanzu haka, balance dina, abin da ake cewa balance dina, kun kalle shi da kuka kalla, 0.1. Abin da ake cewa 0.1, na san da yawan ku sun sani. 0 nan da kun san babu ce, point kuma abin da yake after point, to yana ƙasa da wannan guda ɗaya ne. So yanzu kun ga 0.1, kun ga ina da ɗaya bisa goma coin nan. A cikin coin din guda ɗaya, a raba guda 10, a raba shi gida 10, ina da kashi ɗaya. So wannan shine abin da suke bayarwa a airdrop nan direct. So amma sun ce duk wanda ya referral a ƙasan ka, za su baka wannan 0.1 din. So at least in ka samu mutum 10 suka yi referral a ƙasan ka, za ka samu kyautar coins na guda ɗaya. So kar ku manta fa, mun tabbatar muku duk coin da ga mun kawo muku wannan, insha Allah in dai za ku na yi ita harkar cryptocurrency da kuke kallo, ba sai mai kuɗi ne ke samun kuɗi a cikin ta, masu rabo su suke samu. Kamar yadda muke ga muku, an yi rufa, an yi airdrop na manya-manyan coins, su Litecoin, su waye da sauransu, an yi airdrop ɗinsu kamar haka, mutane sun karɓa, sun zo sun samu kuɗi da su. So shi yasa muke tabbatar muku, muke ƙara muku ƙarfin gwiwa, duk wanda ya san yana da Trust Wallet tashi, gaskiya kada ya dinga bari ire-iren wayannan airdrop da ba sisinsa zai sa ya karɓe su ba, ya dinga barin su su dinga wuce shi. Wannan shine shawarar da zan baku. So idan baka da Trust Wallet, ka bi cikin wannan channel din namu, ka bincika bidiyoyin mu. Akwai bidiyon da muka yi wanda zaka buɗe Trust Wallet naka. Insha Allah shi ma zan sa shi, zan sa link din bidiyon a description na wannan bidiyon din. Zaka ga link din referral din wannan platform din, sannan zaka ga link din bidiyon yanda mutum zai kirkiri abin da ake cewa Trust Wallet tashi da kanshi a ciki. Insha Allah ku buɗe, za ku duba, za ku gani. So yanda ka gani a nan gurin, da ka zo ka taba airdrop nan a sama, ya kawo ka guri kamar can. So da ka taba airdrop nan, zai kawo guri kamar nan. To in ya kawo guri kamar nan, ba zai nuna maka fuska kamar na wannan ba, a zai nuna maka wani guri ne haka a dan nan gurin zai nuna maka shi. So already na riga na yi nawa, shi yasa zai nuna maka guri kamar haka. So sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka, abin da ake cewa Trust Wallet. So kun ga Trust Wallet ɗina, sai na shige ta. Kun ganta nan, wannan abar ita ce Trust Wallet. Sai na shige ta. So yayin da na buɗe ta, sai in cire abin da ake cewa fingerprint nawa. So in na cire, so ga wani coin da ake cewa Ethereum, shi ake neman contract address ɗinsa ka kai can wancan gurin. So sai ka taba shi. Yayin da ka taba shi, ga wani guri an rubuta copy, kun kalle shi na, sai ka taba shi kawai. Kana taba copy, za ku ga ya nuna dan wani baki a ƙasa nan, alaman yayi copy. Zaka iya yin minimize daga nan, sai ka koma cikin wancan platform din, sai ka dan danne wannan dan gurin da suka nuna maka din, sai ka dan danne. In ya nuna maka pasting, sai ka taba wannan pasting din. Kana zaga ya nuna maka guri kamar haka, an rubuta copy, share da kuma pasting haka. Sai ka taba paste din kawai. Kana taba paste din, insha Allah ka gama yin pasting din contract address din naka. Da ka yi gama yin wannan pasting din, so za ga gurin yawa yana na tun kamar haka za su nuna maka shi. Sai ka taba shi, sai ka danne shi, sai ka pasting din wannan abu na ka kwafo din. So yayin da ka kwafo shi kenan, insha Allah za ka kalli sun kawo ka fuska kamar hakan nan nawa, za su nuna maka iya abin da suka baka. Wannan shine iya kwanakin da za su rufe ba da wannan airdrop din. Kun gane? Wannan shine iya kwanakin da za su rufe ba da airdrop nan. Sannan wannan dan blue da kuke kallo shine abin da ake cewa referral link. In kuna ji ana referral link, referral link wanda zaka fafa domin ka kai ma wani ya buɗe ta ƙarƙashin ka, shine ake cewa referral link naka. Kana taba shi, zaka ga ya nuna maka copy. So kun ga na taba shi, ya nuna yayi copy. So shine referral link. So abin da nake son ƙara nuna muku na bayanan coin nan shine gashi nan. So kamar yadda kuke gani, gashi abin da suka saka a nan gurin, suka ce nan gurin gashi nan. So kun kalli gashi nan sunan coin din, gashi sunan coin din haka. So kun kalli token name shine suka ce YFI10, shine sunan shi. So ga nan tickets. So ga token decimal nashi 18, shine decimal nashi a 18. Duk wanda yake amfani da Trust Wallet ya san wayannan abubuwan da nake nuna. Token contract address din shi gashi nan, wannan shine contract address din shi. Wayannan yan lambobin da kuke kallon su, wayannan su ne contract address na coin din. So wannan kuma token base Ethereum, abin da ake nufi wannan shine blockchain din da yake kai, ERC20, wato Ethereum blockchain kenan. Token symbol and total supply na shi, to ga adadin yawan coin din kuma shine gashi nan guda 40,000. So token presale, abinda za su sayar a presale, za su sayar da guda 20,000 ne, za su sayar da guda 20,000, gashi nan. So token soft cap, soft cap, so wayannan hard cap da soft cap shi ma za su bayar da shi ne akwai a cikin wayanda suke wanda suka yi participating a cikin abin din, a cikin platform nasu. So wannan duk shine dai a dan takaitaccen bayani na coin din. To abin da nake son nuna a nan shine wannan guri da kuka an sa dan blue nan, shi zaka zo ka taba. So in ka gama fa, ka gama kawo contract address na Ethereum ka posta, suka nuna maka wancan gun, sai ka jawo abin da ake cewa sama. Kun ga asalin inda za su kawo maka. To sai ka jawo nan gurin, ka jawo nan gurin. In ka zo nan gurin, sai ka zo sai ka taba wannan gurin da kuke gani dan blue nan, sai ka taba shi, zai nuna maka copy. So idan ka taba shi, kun gan shi, zai bude maka cikin Etherscan kenan, zai kawo ka cikin Etherscan don su nuna maka zahirin information na coin din. So abinda ya sa suke bude mutane wannan gurin shine Za ka ga a halin yanzu, ka sani cewa yanda suka ce maka ba a fara sayar da coin din ba, so ka yarda ba a fara sayarwa ba. So ku duba holders nashi, mutum nawa gani? Mutum biyu. So gashi har a yau, har wa yau kuma ga nan total supply a nan gurin ta nuna, in kalli guda 40,000. So ga holders na coin kuma kun ga mutum biyu. At least waɗanda suke da coin din a yanzu a wallet din su, su ne mutum biyu waɗanda suka yi creating din coin din kenan. Kun gane? So inda an fara sayar da shi, a nan za ka ga adadin mutanen da suka sai coin din. To za ka kalle su a nan gurin da ga nan batu ɗin. In mutum 10,000 ne suka siya, za ka gani. In mutum miliyan 1 ne, za ka ga adadin a nan gurin zai fito ya bayyana. So abin da za ka yi a nan gurin, idan ka zo nan, sai ka zo nan gurin da aka dan saka wannan ɗan green rubutu dogon nan, ka gan shi na. So wannan shine contract address na coin din. Sai ka taɓa, ka dan taɓa dan nan gurin ɗin nan haka, sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa, za ka ga yayi maka kwafi. So kun ga na taɓa, yayi kwafi ko? So sai ka fita, sai ka koma can cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka buɗe ta. So yayin da ka buɗe ta, sai ka dawo haka. So ga wani ɗan guri haka daga nan gurin, gashi nan, kun gan shi nan. Sai ka zo sai ka taɓa shi. So a yayin da ka taɓa shi, zai buɗe maka guri kamar haka. Sai ka zo sai ka danne nan gurin, sai ka yi ok na zuwa. So sai ka zo nan gurin da aka rubuta search tokens, sai ka taba shi. Ba taba za ka yi ba, za ka danne ne don ka pasting din abin da ka kwafo a can nan. Kun kalla ya nuna min yi pasting, sai in taba, sai in pasting. So kun ga ya nuna min empty. So abin da zan yi a nan gurin, sai in taba nan add custom token ɗin nan, sai in taba shi. So a yayin da na taba shi, kun ga Allah abin da zai buɗe min. So abin da zan yi a nan gurin shine sai in taba paste ɗin nan. So ina taba paste din, za ku ga information na coin, kun ga ya fito, decimal nan kun ga ya fito, symbol, decimal, duk gashi name duk sun fito. So abin da za ka sai ka taba nan gurin done ɗin nan, sai ka taba shi. So yanda ka taba done, kun ga ya buɗe. So wannan shine coins, ka je ka buɗe coins a cikin Trust Wallet ɗinka. So yanda ka gan shi na hakan nan, so shine abin da za ka yi kenan, ka zo ka buɗe coins ɗin. Yayin da ka buɗe shi, sai ka yi back. So yayin da ka yi back, sai ka dawo, za ka kalle shi a cikin Trust Wallet ɗinka. Kun kalle shi nan, gashi nan a halin yanzu hakan nan, gashi nan. So wannan shine asalin fuskar coin. Yayin da suka tashi bayar da shi, a nan za ka zo ga coin ɗinka. In suka baka shi, in sayarwa kake so ka yi ma, za ka insha Allah gurin sayarwa ba wani abu ne mai wahala ba. So amma abin da muke so mutum ya la'akari da shi a nan shine, idan har ka zo ka buɗe shi, ka kwafi contract address, ka je ka buɗe coin ɗin, so za ka iya dawowa nan ciki kuma, sai ka zo sai ka ɗauki wannan abin da ake cewa referral link ɗin. Ok, sai ka yi following ɗin Telegram ɗin su kafin mu je referral. Kun ganta nan, sai ka taɓa su haka. So yayin da ya buɗe maka, ya kawo ka cikin Telegram nasu kamar haka. So abin da ake so ka yi, sai ka joining nan gurin kenan, sai ka joining. So wanda bai da Telegram kuma, gaskiya ya kamata ya ɗauko Telegram ya sai ya buɗe ta akan wayarsa. Telegram chata ce mai kyau, kamar yadda ga WhatsApp haka ake yin ta, ana status, ana waye waye a cikin ta. So gaskiya harkan airdrop da wani abubuwa haka, dole ne sai kana da Telegram. Hatta Pi Network da sauran mining na duniya da ka sani suna amfani da Telegram. So sai ka taɓa joining ɗin nan. Yayin da ka taɓa joining nan, kun ga ya nuna na yi joining. To wannan shine ka'ida na uku da za ka yi bayan ɗauko contract address na Ethereum da ka pasting, suka nuna maka wannan gurin, sai ka ɗauko contract address na coin ɗin, ka je ka yi pasting a Trust Wallet, ya buɗe. So abu na uku, sai ka dawo ka shiga cikin Telegram ɗin su, sai ka joining ɗin su. Kana joining, ba abin da za ka sake a ciki, sai ka fita kawai, sai ka koma. So abu nan shine abin da zan nuna muku. Sai ka kwafi abu na referral link ɗinka dan ka je ka tura ma wani ya buɗe ta ƙarƙashin ka. Kun ga kana taɓa shi, za ku ga ya ɗan nuna wani kwafi, ya ɗan nuna wani rubutu a nan gurin, za ga ya ɗan nuna kwafi. So kana taɓa shi haka, kun ga yayi kwafi. To za ka iya zuwa sai ka samu wanda kake so ka tura ma ta WhatsApp, in kuna gari ɗaya da shi, in ma ba ka gari ɗaya da shi haka, to za ka iya zuwa sai ka same shi, sai ka taɓa abin da ake cewa kan message ɗinsa, ai WhatsApp ɗinsa. So kamar gurin da za ka rubuta mishi rubutu, sai ka danne, amma ba rubutu za ka yi ba, sai ka yi pasting ɗin wannan link ɗin, sai ka tura mishi. So da ka tura mishi, kun ga link ɗin ya fito. So shi ma yana kallo, zai iya bin link ɗin haka direct, shi ma sai ya taɓa dan ya je shi ma ya nasa abin da ake cewa register. So yana buɗewa, shi ma sai je ɗauko, sai zo taɓa airdrop. Yayin da ya taɓa airdrop, suka kawo shi gurin nan, sai je kawo contract address nashi na Ethereum a cikin Trust Wallet ɗin shi, sai zo ya musu pasting. Amma ku sani, ko ba da Trust Wallet ba, dai kana da Ethereum abin contract address, ba sai lallai Trust Wallet ba. Idan kana da wata wallet naka, Hotbit, Binance da sauransu haka, da ka iya zuwa ka ɗauko contract address nasu ka zo ka sa, ba sai lallai Trust Wallet ba. Abin da yasa muke muku example da Trust Wallet, ita ne zaka iya buɗe sama da account 10 a cikin ta. Ka buɗe na airdrop, ka buɗe na wani siya da sayarwan coins ɗinka, ka buɗe waye waye a cikin ta. Ke sa muka bi baka shawara ku je ku buɗe ta, dan ita wallet ɗaya ne, amma zaka iya buɗe sama da guda biyu a cikin ta. So ka dinga amfani da iya na airdrop daban da sauran abubuwan ka coin su ma wallet ɗinsu daban. So wannan shine babban abin da zan nuna mana a wannan bidiyon. So da Allah kar ku manta da alamar subscribing a wannan channel ta mai albarka, sannan ku bi procedure nan da na nuna muku. Insha Allah ku karɓi wannan airdrop din. Amma fa ku sani, har yanzu fa ba su fara abin da ake cewa sake coin din ya zo through wallet ɗinka ba, saboda abin da ake bayarwa din ba su gama bayarwa ba. Sannan kun ga sun saka Date ɗin da za su gama ba da airdrop ɗin, ga kwanakin nan, kwana 29, almost kusan yanzu wata ɗaya ne. Akwai isasshen lokaci yanda duk wanda bai yi ba ya je yi. So yayin da kuka gama wannan, shikenan, insha Allah sai ku jira lokacin da za a ba mu wannan coins ɗin, sannan kuma da lokacin da za a kawo shi kasuwa, sannan an kawo shi kasuwa mu ji irin farashin da zai. So kamar yadda kuke gani, bari dan ƙara muku da bayani akan nan. Gashi nan duk sauran bayanansa, za ku shiga ku karanta, ku duba white paper sa da waye waye ɗinsa. Nan abin da ake cewa tokenomics ɗin shi shine distribution of tokens, abubuwan da yadda aka rarraba coins ɗin. So gashi nan sun saka a nan gurin, in kun kalla, in kun lura, gashi a nan gurin abin da suka sa nan 20, suka ce za su bada 20% na coin a airdrop and bounty da kuma konawa da kuma abin da za su kona. 50% kuma za su sayar da shi a presale. Kun ga coin nan kusan a presale za a gama sayar da shi wallahi, saboda an sayar da rabi a presale, 20% an bada airdrop, kan me ya rage abin da? Sannan 9% a team and development, so 1% donated to YIF Y YF YFI. So kun kalla, 20% farm staking full liquidity. So za su saka mishi liquidity 20% nan, sannan abin da ake cewa staking. So kun ga gaskiya coin ɗin nan yana da kyau mutane a je a karɓe shi gaskiya, tun kafin mutum ya zo ana baka labari an yi wannan airdrop din lokaci kaza lokaci kaza, sai ka kamar maganan wasa ne, kuma gashi ya zama gaske. So abin da nake son nuna a nan shine ga kasuwannin da suka yi alkawarin in suka gama shirye-shirye za su kawo coin din a ciki. So ga dai Uniswap, abin da ake cewa Uniswap, na san da yawa sun santa. Ga kuma SushiSwap, so ga kuma KuCoin, so ga kuma FTX, ga kuma uwa uba Binance, ga Huobi, ga CoinTiger, kun gane, ga DG Finance, so DG Finance, so ga Bitbox, Hotbit, duk ga su manya-manyan kasuwanni, Balancer and MEXC. So wayannan in dai har magana ya tabbata jama'a, suka kawo coins ɗin nan ɗaya daga kai, su kawo coins ɗin nan cikin wannan exchange, abin da ake cewa Binance ɗin nan kawai. So na tabbatar muku da Allah wannan coins din sai ya ba mutane mamaki, in dai sun tabbatar za su kawo shi cikin wayannan coins exchange ba, so su kawo shi cikin wannan su Uniswap, KuCoin, Binance. Na tabbatar maka 0.1 da ka karɓa, ɗaya bisa goma wannan coin din, sai ya baka mamaki insha Allah, watakila ma ya zama sanadiyar arzikin ka. So ina tabbatar muku gaskiya, duk wanda ya san ya karɓi wannan airdrop din yayi ƙoƙari ya share din sa domin wasu su buɗe ta tsakanin sai dan ƙara samu. Ko da a ce mutum 10 ka samu ta ƙarƙashin ka, ka samu coin ɗin nan ko da guda ɗaya ne kai, ko baka samu guda ɗaya ka samu 0.5 ɗinsa, wato rabin sa. So gaskiya zai bada ma'ana insha Allah, insha Allah zai bada ma'ana. Muna tabbatar muku da cewa duk wanda ya san bai da wallet zai buɗe wata wallet don ya ɗauko contract address nasu na Ethereum ya zo sa. So wannan abin da yasa suke amfani da contract address na Ethereum, kun ga coin din gaba ɗayansa akan Ethereum blockchain yake. So dole komai za a yi nashi dole sai dai a yi da Ethereum. So kamar yadda kuke gani, ga Twitter su ma, mutum yana so zai je following ya kalli shirye-shiryen su, ga kuma abin da ake cewa Telegram din su. Duka dai na nuna muku wannan abu ne mai sauƙi. Duk wanda yake so ya duba description na bidiyon nan, insha Allah zai samu wannan link din a ciki, zai kuma ga abin link na yadda zai buɗe Trust Wallet din shi. Duka muna ajiye link din a description. So kamar yadda kuke gani, na shigo YouTube nan nawa ne don na je na nuna mutane wanda ba su san inda description yake ba da kuma yadda za su kwafo abu a description ko su je su shiga su yi wani amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, a ce wannan gashi bidiyo na ne haka a cikin YouTube.
Idan mace ne ke saki taba.
Sai in tsayar da bidiyon. So abin da ake cewa description a nan shine, idan muka ce mutum ya je description ya kwafa abu, so ga wata yar arrow da kuke kallo ta kalli ƙasa. So idan sun nuna maka talle a nan gurin, zaka iya cire tallan a gurin, kun gane? Za su iya dan nuna maka talle, za ka ga wani guri an saka dan wani abu haka, alaman irin za ka kalli irin alaman cancel ɗin haka, sai ka taba. In kai cancel ɗin tallan, in bidiyon ya fara za ka kalli, insha Allah zai nuna maka su, zai nuna maka shi wannan ɗan arrow ɗin. So sai ka taba shi. Yayin da ka taba shi, zai buɗe maka description na bidiyo. So kun ga description na wannan bidiyon. So har yanzu kun kalli wa'anda suka kalli bidiyon nan mutum 50, wa'anda suka yi like mutum huɗu. So ga link na wani link na bidiyon yadda ake buɗe Trust Wallet ne, shi ma na aje anan. Ga kuma link na group namu. So duk wanda ka bi anan zai kai ka abin da kake buƙata. So shi kuma insha Allah link na wannan airdrop din zan aje shi a description na wannan bidiyon da kuke kallo. Insha Allah sai ku bi, sai ku je ku ɗauko, sai ku yi joining, so kuma ku yi register, kar a bar ku a baya. Wannan abu ne mai kyau, insha Allah za a more shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.